Daima ta baki wannan turaren ƙamshin ne don jawo hankali na ko? Aiko yanzu ni ne zan yi amfani da shi. Siya!
Ram, ka buɗe ƙofa mana!
Ranasa!
Siya!
Ya kamata ki dakata ki daina ƙona hannunki da gishiri haka.
Ku bar ni in halaka! Na sa Ranasa yana ta shan wahala mai yawa. Ban cancanci rayuwa ba.
Daima, yanzu da ba ni ne na yi amfani da wannan turaren ba, da yanzu Siya ce za ta yi, me kike tunanin zai faru da ita? Ina so ku dakatar da wannan abun, ba na son jin komai, ba na son zama da Siya.
Ba wai ina yin komai bane saboda in jawo hankalinka. Ni sarauniya ce a garin Baharamga. Mutane da yawa suna da haƙƙi a kaina, kuma wannan yana ɗaya daga cikin aikina.
Mohini? Me ya faru nake jin hayaniya a nan ɗin?
Ki yi haƙuri Daima, na faɗar da kofin gishiri ne a ƙasa.
Abin da ya dace? Amma me kike yi ma a nan gurin?
Na dafa abinci ne Daima.
Madan yana nan ne saboda dafa abinci. Ba kya buƙatar yin hakan. Ki zo mu tafi. Mohini, me yasa kike ci gaba da tsayuwa a nan ne? Me ya faru? Me yasa kike jin tsoro?
Babu komai Daima, ina jin kamar ban da lafiya ne.
Ke ƙaramar yarinya ce. Kuma kin yi aiki da yawa ne kin gaji, shi yasa. Dole ki dinga jin kamar baki da lafiya. Ki je. Wani zai ƙarasa ragowar aikin. Ki samu ke ki huta.
To Daima.
Me kika yi Mohini? Ko baki san gishiri kamar guba ne a gare mu ba? Ko ya gishiri yake yana sa mu ji tururi a jikinmu, kuma ke kin zo kina shafawa a jikinki?
Dole in hukunta kaina. Na hukunta kaina ne saboda na wahalar da Ranasa. Gashi na sa Ranasa jikinsa ya ƙone. Dole in hukunta kaina saboda Ranasa ya sha wahala shi ma.
Ki dawo hayyacinki Mohini, kina rasa hankalinki fa saboda ƙauna. Idan har kika ci gaba da irin wannan abun, to waccar makirar matar za ta iya gano ki Mohini. Dole ne ki takaita jinki, ki yi tunanin yadda za ki mallaki Ranasa kawai. Wannan ne kawai ya kamata ya zama burinki a yanzu.
A'a. Ya zame min dole in san sirrin Yagna saboda waccan mayyar. Na tabbata tsohuwar can tana da wani mummunan shiri a kaina. Na sani tana da dabara, amma zan yi maganinta. Dole ne ma sai na yi babban shiri.
Ki je ki samu hutu, wani zai yi ragowar aikin, kin ji?
To Daima.
Ki yi haƙuri sarauniya, ban taɓa tunanin zan nemi wannan abun a gare ki ba, amma ina buƙatar ki bani gashin kanki, ki yi haƙuri fa.
To, Daima. Gashi to.
Wace addu'ar Fuja? Ni babu wata addu'a da zan yi.
Kalle ki kamar wata sarauniya. Sarauniyar Bahramga.
Da gaske kuma? Nasara ta ce. Oh, kina da kyawu sosai.
Mohini? Yarima? Sarauniya? Sarot? Malika? Bibiyan? Jalabi? To Jalabi, ke ma ci min gashinki.
A'a, wannan da sake Daima, ina da fuska. Kyakkyawa kuma ba ni da laifi. Ta yaya zan zama maiya?
To ko a cikin Yarima da Sarauniya da Sarot za a samu mayyan ne? Da za ki ce ba za ki bani gashinki ba? Eh? Amma duka mun samu gashinsu. Sihirin Mayritika sihiri ne mai wahala. Za a yi shi ne domin kariya daga mayyar da ta shigo cikin fadan nan. Don haka dole ki bani. Bani gashin nan yanzu.
Ah! Daima!
Ina tabbatar miki Daima, yanzu komai da komai yana kan hanya. Sarauniya ba ta gane cewa ba. Ta hanyar gudanar da addu'ar Yagna, Yarima yana samun kariya, ba bai haramga ba. A cikin wannan hanya shekaru 500 da suka gabata, Sarauniya Rajeshwari ta ceci babban sarki na dangin Sisodiya, Sarki Banu Furta. Wuta mai tsarki ta wannan yagnar za ta taimaka mana mu gano wace ce bayyar. Zafin zazzafar wuta mai tsarki da na'urar da za mu saka ta hakan zai tabbatar mana da wace ce mayyar, kuma za mu kama ta a nan wajen cikin sauƙi.
To malami, a yi shiri don gudanar da addu'ar Yagna, ni zan je na dawo.
To. Daima, ki ajiye gashinki.
To malam, zan ajiye tubali tare da gashina a nan.
Na sani, kin kafa wannan tarkon ne saboda ni, tsohuwar kawai.
Mohini, je ki zauna gurin addu'ar Fuja.
To Daima.
Mohini! Mohini, tunanin me kike ta yi ne haka kina tsaye? Ga guri can ki je ki zauna. Idan ke mai ya ce ba za ki taɓa jure addu'ar Yagna ba, kuma kowa zai gane wace ce ki. Wancan lokacin mayyacin ta ƙalubalance ni, to yau zan nuna mata wace ce ni. Ba mai ta ƙalubalance ni ba, to yau zan yi maganinta ko ma wace ce.
Tun daga ranar da Ranasa ya kalli fuskata a cikin hasken farin wata a cikin daren Kartiki Purnima, komai ya dawo gare ni.
Shin haɗarin ne ko sihiri ne? A daren Kartika Purnima a ce Yarima ya shigo da ita fada a hannunsa? Tun daga lokacin da kika shigo cikin fada, abubuwa marasa daɗi suke ta faruwa da mu. Yarima ya yi haɗari, faɗowar siya daga bene, ƙonewar rumfa katakon ya faɗo ram da siya, aka taka gishiri mai sihiri. Jalabi ta ga wata mata tana shan jini a cikin fada, sa ƙaiƙayi a cikin turaren ƙamshi? Ina tsammanin duk ke kike da alhakin waɗannan matsalolin. Kuma yau bayan gudanar da addu'ar Yagna, to gaskiya za ta tabbata a fili kowa ya gani.
Na yaudare ki yana da daɗi matuƙa, ba abin da yake min. Ke tsohuwa, tsarinki da kika ya koma miki. Za ki iya tunanin me yasa wannan yagnan bata dame ni ba? Tunaninki idan na shaƙa asirina zai tonu.
Jinjina ga mai girma Rana Banu Furtaf! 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 Kin bayar da ranki da komai domin kare ni da kuma al'ummar garin Biharamga. Saboda haka ina yi miki alkawarin zan baki kariya har izuwa ƙarshen rayuwata. Idan mutane suna gani na matsayin sarkinsu na gaskiya, ina roƙon abin bauta ko da bayan mutuwata, inuwata ta zamo kariya a gare ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya, sannan kuma shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya mini baiwar bincike kan magungunan gargajiya har da na kimiyya masu cikakken tasiri, wanda duk mutumin da ya amfani da su da izinin Allah yana samun waraka. Yau kuma za mu tashi akan matsala ta cutar basir, wadda mafi yawanci ake kiranta da matsalar zafi. Shi ciwon basir wani abu ne wanda yake kama mutum, wadda mafi yawanci ya fi kama masu zama da kuma masu cin zaƙi da maiƙo sosai. Don haka wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna wanda za ta magance wannan larura. Sannan kuma akwai abin da yake damun mutane a wannan lokaci, shine rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Shi dai sha'awa ko ni'ima wani abu ne wanda Allah ya halitta domin sanya nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Abubuwan da suke kawo wannan matsala mafi yawanci shine cutar sanyin mara da abin da ya shafi ciwon basir da matsaloli na istimina'i da mutum ya aikata. To a wannan cibiya mun tanadi ingantattun magungunan da za su magance wannan larura gabaki ɗaya.
Sannan mun tanadi ingantaccen maganin typhoid. Wannan cibiya tana da babban ofis ɗinta a birnin Yamai, wadda ta buɗe ofis ɗinta a nan Yantala, bayan gidan Firaminista Hama Amadou, kusa da kasuwar Haftagi. Duk mai buƙatar ingantaccen magungunan mu zai iya samun mu a nan. A birnin Damagaram kuma muna nan a cikin Radiyo Amfani a saman bene, duk mai buƙatar mu zai iya samun mu da izinin Allah. A Najeriya kuma muna nan a cikin garin Kano, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. Mutanen da suke Arlit kuma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke Maiduguri su ma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke birnin Abuja za su iya kiran mu ta namba kamar haka. Sannan kuma muna aika magunguna a duk inda mutum yake a faɗin duniya da izinin Allah. Duk mutumin da yake cikin jamhuriyar Nijar ko Najeriya, da izinin Allah za mu aika masa maganinsa cikin awa 24.
Kuma idan ya zama dole na cece ki daga faɗawa fushin abin bauta, ina roƙon na kasance mai nasara.
Ranasa ya yi alkawarin cewa har inuwarsa za ta kare ni, yanzu ma a gefe na yake. Kuma zai ci gaba da kare ni a koda yaushe. Ranasa na shine babban kariya da nake da shi.
Mohini ta bayyana kamar ba ta jin zafin addu'ar Yagna da Mantra. Me yasa Mohini ba ta jin komai?
Idan kina tunanin kina da hankali, ni ina da hankali fiye da ki. Ranasa shine kariyata da matarsa mai taimaka mini.
Jikinki yana da laushi kamar balbet.
Ina tunanin lokaci yayi da za mu gama da waccan tsohuwar.
Ni ba wawa ba ne da zan kasa lura, na sani tun daga farko cewa akwai mayya a cikin gidan nan. Ni na san da wannan.
Mayya, wace ce? Ina take?
Tana nan a cikinmu, kuma tana kulawa da kowa. Tana damun kowa. Tabbas haka ne.
Daima? Mayya ce?
Ku yi hattara da ita.
To zan yi. Maganarka tana da gaskiya. Dole ne na canja taku a cikin gidan nan. Amma kuma na lura wannan zai iya taimakona, zan gwada shi na gani. Idan ba za ka damu ba, zan iya tambayar ka? Me yasa wannan abun kullum yana cikin kunnenka? Wani abu kake saurara?
Abun kunne.
Me ake ji da shi?
Bari na gwada miki.
Kiɗa ake saurara ashe.
Faɗa min sarauniya, kina son Durga Argalas Trotma?
Eh.
Kafin kyautar ƙarshe, ko za ki iya karanta addu'an Metra?
Ni ban taɓa yarda da irin waɗannan abin ba.
Amma mutanenki suna yi, sarauniya. Domin kammala addu'ar Haban, za ki iya karanta Mitra.
Na samu iko a kan tunaninsa, Ranasa baya tuna kowa sai ni.
Ka tashi ka karanta wannan puja, Mohini tana tare da kai.
Ram, me kake yi ne? Ba abu ne mai kyau ba karanta addu'a mutira ga namiji. Yin hakan ba daidai ba ne, haban zai rushe.
Ki bar shi ya karanta, ni ce nan na sa shi tunda a cikin ƙwaƙwalwata yake. Tsohuwar kawai.
Ram!
Da zan iya dakatar da wannan yagna ɗin, da na sa an kammala shi.
Me kake yi haka ne, Ram? Me yasa kake karanta matra haka?
Mantrax. Yin kyautar ƙarshe da kuma kammala addu'ar Yagna.
Ka dakata da wannan yagnan mana ranasa, ka daina yi, yana taɓa min zuciyata, ya kamata ka tsaya tare da mummunar matarka. Kuna ina ga grafalta? Kuna ina ne? Me ya faru da ku gaba ɗayanku? Ku faɗa min.
Wannan shine sakamakon Yagna, gashi ya samu muna ta ƙonewa. Mohini, me ke faruwa ne? Ke kin samu ceto ta kowane ɓangare amma baki yi tunani a kanmu ba.
Na fahimce ku. Ku taimaka ku yafe min, kawai ciwon na ɗan lokaci ne, ku yi haƙuri. Sai na samu nasara wajen ikon samun dukkan jin ranasa. Idan na samu haka, tsohuwar ba ta da ikon yin wani abu.
Daima, lokaci ya yi. Ki sanya hannayenki a gaba. Daima, duk da ƙoƙarin da mayya ta yi na ganin ta dakatar da addu'ar Yagna, amma mun samu nasara. Kin ga komai ya yi daidai. Ubangiji ya ba mu wata na'ura wacce za mu iya gano mayyar.
Da kyau, Ram.
Malam, ta wajen alherin Ubangiji Bagubati za mu iya gano wannan mayyar.
Daima, me yasa kike kallon waɗannan tukwanen har yanzu?
Ina son na tabbatar da cewa dukkanin tukwanen akwai gashin a cikinsu.
Daima, me ya faru da Yarima lokacin gudanar da Yagna?
Me ya faru da wannan? A nan ma ina son sanin gaskiya.
Sarauniya, ina tsammanin.
Daima? Amma me yasa Ram ya fara karanta mantras a lokacin Yagna?
Yana cikin tasirin mugayen ƙarfi.
Me? Ram yana cikin tasirin muggan ƙarfi?
Wannan yana nufin mayyar ta fara gudanar da sihirin Bahura. Ita ɗin ta wuce mataki na farko yanzu. Wannan shine tasiri da kuma farawa sihirin nata. Sarauniya, a yanzu ba mu da lokaci kafin ta iya wucewa mataki na biyu, sai mun gudanar da sauri. Dole ne mu kama ta. Na tabbata Mohini tana da wata alaƙa da waccan tsohuwar mayyar. Dole ne sai mun nemo ta.
Garwashi, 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 garwashi. Na ja numfashi, na san rarrashi. Wayyo garwashi, wa zai mini lallashi? Gani cikin hali, idanu ba kulli. Garwashi, wayyo garwashi. Allah mai duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya, kai ne sarki ɗaya. Ina yi mamagiya, ya Allah ka ban kariya, tsare ni sharrin duniya da masu abin haushi. Ni na gaji da wagga duniya, kullum ina wa kaina tambaya, na faɗa rijiya, waye zai bani igiya? Garwashi, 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 garwashi.
Me haka kike yi, Siya?
Ina duba raunukan da ka ji ciwo ne.
Na ji sauƙi yanzu.
Zan iya tambayar ka wani abu yanzu?
Na gaji yanzu. Ina buƙatar bacci.
Ram, ka taimaka. Ina da tambaya guda ɗaya. Me ya faru da kai ne yau da safe? Ka karanta wasu mantras a lokacin Yagna. Ta yaya ka iya wannan addu'ar? Ni na yi mamaki.
Yarima yana cikin haɗari fiye da kowa yanzu a cikin gidan nan. Na tabbatar da cewar gashin nan da aka ajiye a cikin wannan kuttun shi zai nuna gaskiya. Mu za mu tabbatar da wacece mayyar za ta fito duk inda ta shige a cikin gidan nan.
Siya, ban sani ba. Wasu abubuwa da nake yi a kwanan nan, ni kaina ban san dalilin yinsu ba. Yanzu ma na gaji sosai.
Amma ka tabbata kana lafiya?
Eh.
Ba na tunanin yanke alaƙar mu, Ram. Na sani komai a tsakaninmu ya canja gaba ɗaya, amma kuma har yanzu mu ma'aurata ne. Kai ne ka ce ba za a samu sirri a tsakaninmu ba.
Kada ki ƙoƙarin taso da abubuwan da suka wuce, Siya. Duka za mu sha wahala, ki yadda ba komai. Ina so ki ci gaba da yadda da ni kamar a baya. Ki bar ni na huta yanzu.
Mahimmancin haɗuwar jiki yana da mahimmanci. Riƙe hannaye kawai baya inganta alaƙa.
Mayya ba za ta iya tsallake tsakanin sarauniya da yarima ba. Ina da tabbaci akan haka. Ɗaya daga cikin tukwanen nan zai fara yin ƙamshi zuwa gobe. Duk wanda gashin ya ƙone daga ciki, shi ne gashin mayyar.
Eh, na yi imani ƙwarai cewa mayyar ba za ta wuce Mohini ba ce. Ina da tabbaci akan haka.
Dole ne mu jira har bayan sa'o'i 12. Gaskiyar za ta bayyana ne daga ƙarfe 12 na wayewar garin gobe.
Mohini, ina ji kamar tsohuwan nan za ta iya kama ki a wannan karan.
Mohini, a koyaushe sihirinki yana ƙara raguwa.
Ko ku sha giya, ko kuma soyayya ta gaskiya, tana da ƙarfi da zurfi, musamman idan an daɗe tare.
Siya, kar ki dawo da shafukan rayuwata na baya da na ƙone a shekaru masu yawa da suka wuce.
Maganar gaskiya ita ce Ram, duk abin da zai faru ba za ka taɓa bari na ba, Ram. Soyayya a gare mu tana da zurfi kamar yadda take a baya. Kuma ina so ka tsaya ka gani. Ina so zan rubuta sabon babi akan alaƙar mu yadda za ta kasance gaba. Kowane sabon babi zai cika da soyayya mai cike da farin ciki a tsakaninmu.
Gaskiyar me kike da shi game da hakan?
Kin ƙaunace ni sosai amma baki fahimce ni ba ne, ina so na kula da ke ne. Ba na so na rasa ki ne.
Har yanzu kina da shakku game da sihirina na buhura? Wannan kawai sakamakon samun jin iko akan ɗanɗano ne. Ina jira ne kawai ranar da zan samu iko akan jin ranasa. Masoyina ranasa.
Siya, Siya, ki haƙuri. Siya, ina mai baki haƙuri, Siya. Siya, Siya.
Shin na yi maka kama da aljana ne a fuskata?
Siya, ki haƙuri. Siya. Siya, kina lafiya? Siya.
Bayan ka turo ni kuma kana tambaya ta ina lafiya?
A'a Siya, ban yi hakan da gangan ba fa. Amma mi yarjejeniya, idan na ƙara yi miki wani abu makamancin haka, to ki mare ni a fuskata. Na gaya miki bana fahimtar abin da nake yi.
Mene?
Ka ce min na mare ka idan har ka yi min wani abu mai wuyar gaske, shi yasa na mare ka saboda ka turo ni daga saman gado. Yarjejeniya ta fara tun daga yanzu.
Kin yi abin da ya dace, Siya. Ina fatan nan gaba idan na yi kuskure kamar haka za ki ƙara dukana.
Amma Mohini, me za ki yi a gaba? Bayan ya ji ɗanɗanon girkin ki, wannan kuma abu za ki ƙara sa ya ɗanɗana yanzu?
Ina so in ji na taɓa sa. Zan sami ikon taɓa sa nan ba da daɗewa ba. Daga nan zan fara sarrafa sa. Zan yi hakan.
Amma ta yaya za ki yi hakan?
Mohini.
Kai, wai kai ne?
Ke ce kike rera waƙa?
Eh, na kasance ina rera waƙa. Kai haƙuri, na tashe ka?
A'a, ba komai. Kin iya rera waƙar da kyau.
Na gode.
Ta yi daɗi sosai. Kin iya waƙa. Jikina yana bani. Akwai wani abu na musamman a nan, wanda ba kowa ne zai iya jinsa ba. A cikin wannan fadar gabaki ɗaya. Wannan waƙar taki.
Tana baka kwanciyar hankali ne?
Eh, ƙwarai kuwa. Kina jin hakan ke ma?
Eh. Wannan fadar ta wanzu ne tun shekaru da dama. Kowane ɓangare na wannan fadar yana da alaƙa da wani ko wasu. Ban taɓa kasancewa a nan ba, amma ina ji kamar.
Wannan wurin, ina ji kamar na san shi sosai. Kamar ina da wata alaƙa da shi. Abin mamaki, ina ji kamar muna kama da juna. Kina shigo min tunanina, kuma sai ki fice.
Sai me kuma? Menene yasa ni nake ficewa?
Ni ma ban sani ba, amma ina jin kusanci da ke.
Kamar mun san juna tsawon lokaci a baya, amma mun kasa gane juna.
Kada ka damu Ranasa, soyayya ta gaskiya ce, kuma ba abu bane mai sauƙi a manta da soyayyar gaskiya. Amma na san zan wuce jarabawa, soyayya ta za ta tabbata. Na tabbata wata ran zan same ka.
Kina da ƙwaƙwalwa sosai, kuma kina da saurin fahimta.
Ranasa, ba ni da sauƙin ganewa haka fa. Dole ne in yi amfani da sihirina na buhura don mallakar ka. Ko da yake kana zuciyan waccan matar, dole ne na ƙwato ka. Kar ka damu, kaji?
Kuma kina gudanar da aikinki, kina kula da kowa a cikin gidan nan. Na gode wa abin bauta da na cece ki a wancan daren. Da ban cece ki ba, da ban san aya za ki rayu ba. Da ba za mu kasance a Mohini!
Ina taya kaina murna Ranasa, na sami ikon jina a jikinka yanzu. Na ji daɗin hakan.
Mohini? Kina lafiya? Ina fatan baki ji ciwo ba ko?
Lafiya nake.
Kai kuma me kake ana a tsohon daren nan?
Babu komai. Na kasa bacci ne.
To mu shiga ciki, zan rera maka waƙa saboda ka samu bacci.
Kin yi tunanin Ranasa yana son ki? Kin yi tunanin wanda ne dalilin da yake miki magana da kyau ko? Kin yi asarar hankalinki ya ga wata.
Ni na san yayi wannan ne kawai saboda ya sa ta jawo shi, kuma yanzu ta yi kishi a kansa, hankalinsa ya kwanta.
Kina da wayo sosai, wato ke mai sauƙin kai ce, kuma ga ki da ganewa.
Ku ringa riƙe harshenku na gaya muku, idan ba haka ba zan kashe ku. Ina da haƙƙi akan rayuwar Ranasa, shi ne kawai mutumin da nake tunani a kowane lokaci. Ni ina ƙaunar Ranasa sosai. Ni zan kammala labarin, ku jira ku gani. Kowane shiri waccan tsohuwar ke yi, babu amfanin da zai yi a kaina. Lokacin da na samu iko, lokacin zan mallaki Ranasa ta kowane hali. Na yi alkawarin wannan. Ku tashi Maya, Madira, Moha, Matiya, wannan umarni na ne.
Ka makara, baka ga cewa ina gyara kayana ba ne?
Yanzu me kika yanke?
Saboda ba zan iya jure ganin ka a haka ba.
Kyakkyawan labari, wata mace ta bayyana mai hankali. Tafi, ki tafi daga nan.
Gaskiya a koda yaushe tana ɗaci, amma ba kowa ne yake jure ɗaukar ta ba.
Ki tsaya a nan. Ya isa haka, kin rasa tunaninki ne? Siya, ya kamata ki sani cewa ina ƙaunar ki. Ina son ki yanzu kuma zan ci gaba da son ki nan gaba. Ke ce soyayya ta, bana duba kowa, ina son ki kawai.
Kana so na kawai.